Assalamu alaikum. Shugaban Ukraine Petro Poroshenko na tattaunawa da na Rasha Vladimir Putin da Catherine Ashton ta tarayyar Turai dangane da kawo ƙarshen rikicin Ukraine. A Iraƙi, akalla mutane guda 10 ne suka rasa rayukansu biyo bayan fashewar bom ɗin mota a unguwar 'yan Shi'a da ke birnin Bagadaza. Shugaban Liberia Ellen Johnson Sirleaf ta ziyarci unguwannin da aka keɓe biyo bayan rahotannin da ke cewa akwai mutane da yawa waɗanda ba su da muhalli. Akalla mutane guda biyar ne a Koriya ta Kudu suka rasa rayukansu bayan ruwa da iska mai ƙarfi har da ma ambaliyar ruwa a garin Busan da ke kudancin ƙasar. A ƙarshe, masoya ƙwallon ƙafa a Chile sun yi arangama da 'yan sandan kwantar da tarzoma a wani wasa da aka a filin ƙwallon ƙafar Santiago. Salamu alaikum.